Assalamu alaikum warahmatullah. Food Earners. Yanda za ku mai da wannan kamar application a wayanku, wasu sun iya, wasu kuma ba su iya ba. To yanda za ku haɗa application ne na Food Earners. Kamar yadda kuke gani kamar haka. Idan ka shigo za ka yi login, kamun ka sanya user ID ɗinka ka sa password ɗinka. In ka zo wannan wuri in an baka link, sai ka zo ka danna wannan gurin. Ina aiki da Google Chrome ne, masu iPhone kuma tasu ma tana yi, to amma dai wannan Android ce, Samsung. So ku duba wannan ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka taɓa su kamar haka. Muna so mu haɗa app ne kullum, ba sai mun kama danna link ba. So in ka danna shi za ku duba a nan ƙasa. Gashi nan inda nake nunawa an nuna add to home screen, add to home screen, sai ka taɓa shi kamar haka. Yauwa, zai baka dama ka bar wannan sunan ko ka goge ka sa sunan da kake so. Ni zan rubuta kawai Bangis Kebbi. Kun gani ko? Kana yi sai ka taɓa wannan add kamar yadda kuke gani, sai ka ƙara danna wannan add. Wani ma zai ce mai add sau ɗaya. So kun gani shi kenan. Yanzu in na dawo screen ɗin wayana, kun gani gashi nan ya bayyana. Kun gan shi ko? Ya bayyana da sunan da na sami shi, Bangis Kebbi. To yanzu kullum ina so in shiga cikin Food Earners ɗina, ba sai na je na danna link ɗin da aka tura mun ba, kawai zan taɓa wannan ne. Kun gani? Zai kawo ni inda zan yi login, sai ka sa ID ɗinka. So yanzu ga wani abu da mutane ba su sani ba, duk wanda ya yi register aka ba shi PIN sai ya ce PIN ɗin nan bai yi ba. Sai ka ce mai to ya ɗau wannan PIN da anka ba shi ya sa mai F misali, ya sa mai F haka, F wannan PIN ɗin da aka ba shi da E in capital, sai ya rubuta lambobin kamar haka. To lokacin da ya je zai register ai ya sa password, sai ya sa password ɗin shi a nan kamar haka. In sha Allah za ku ga ya buɗe saboda server su tana da ƙarfi ne da ta ɗan yi delay. Kai kuma ka ga kamar bai ba ka ƙara dannawa, to ya riga da ya yi. Ku kuma waɗanda kuka gayyaci mutane sai suke cewa abun nan bai yi ba. Kamar ka gayyaci mutum ka ba shi PIN sai ya ce ma wannan PIN ɗin bai yi ba. To ka ɗauki PIN ɗin sai ka je da shi cikin account ɗinka, ga yanda za ka yi ka gane cewa an yi amfani da wannan PIN, kuma za ka ga sunan mutum kuma ka ga ID ɗin PIN ɗin da ka ba shi. Yanzu ga shi sai muyi login kamar haka yadda kuke gani. So kun ga account ɗin ya buɗe ko? To sai ka zo nan bayan ka yi close sama, gashi nan ina nuna a sama wajen wannan ɗigo, wannan layin guda uku. Kun gan shi ba? Sai ka taɓa shi kamar haka, sai mutum ya taɓa wannan downline. Kana taɓa downline haka, to duk wani PIN da aka ce bai yi ba, duk PIN ɗin da aka ce ma bai yi ba, ka zo ka sa shi a nan. In dai mutum a ƙarƙashin ka yake ka ba shi PIN ya ce bai yi ba, da ka sa shi a nan, to za a nuna ma sunan mutum kamar yadda kuke gani a nan. Za a ce ga ID ɗin da ya amfani da shi, ga wanda ya gayyace shi, ga kuma sunan shi nan. Ga ID, ga wannan PIN ɗin ɗaya za ka rubuta a nan, iya PIN ɗin, ba sai ka haɗa da wannan wai FE ba. To in mutum kana ganin shi nan sai ka kwafi wannan FE ɗin tare da PIN ɗin ka ba shi ka ce ya je ya sa password ɗin shi, zai buɗe. Shi ne hanya mafi sauƙi in ka ba mutum PIN ya ce maka bai yi ba, to ka ce to ina PIN ɗin, ya baka. In a ƙasan ka ne sai ka je cikin wannan wurin da na nuna ka sa. In sha Allahu za ka ga ya bayyana. In bai bayyana ba to register ba ta yi ba, ya ƙara yi. So wannan shine in sha Allah abin da nake so in ɗan nuna wa mutane. Allah ya datar da mu baki ɗaya, fatan alkhairi.